Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci, mun tuke ne inda muka yi bayanin ma'anonin ayoyin na a dunkule. Muka ce insha Allah idan muka dawo za mu ƙarasa bayanin su. Da Allah yake cewa khalaqallahu samawati wal arda bil haqq. Wannan kalkalan ana so idan mutum zai tsaya ya tabbatar da haruffa guda biyu wanda suka haɗu a wuri ɗaya. A dukansu ƙafun ne nan da ƙafun suka haɗu, masu ɗaya mai ɗauri ɗaya mai wasali, sai aka shigar da mai ɗauri a cikin mai wasali. Haƙƙo, haka ake son a tsaya, wanda wasu malamai suna kiranta akbar, amma mun yi bayanin zance mafi inganci duka ɗaya ne wajen yin ƙalƙala. Mutum ba zai ce haƙƙo ba, kuma ba zai ce haƙƙo. Idan ya ce haƙƙo, wato ya yanke numfashi aka samu wani sakt, to wannan gaskiya kuskure ne, bai yi ba. To saboda haka abin da ya fi dacewa shine harafin farko a ji mutum ya bayyanar da shi, haƙƙo, haƙƙo, a ji ya bayyanar da harafi na farko, sannan sai ya yi ƙalƙala a harafi na biyu kamar sauran da ake kira kubura, ire-iren su buruje da su maw'ude da dai sauransu ne. To saboda haka mun yi cikakken bayani wannan cewa wannan kashe-kashen kalkala da wasu suka yi cewa kalkalatu sugura da kubura da akbar, wannan duka kashe-kashe ne na wato malaman tajwidi da suka rubuta a wannan zamani. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Wannan a nan Imamu Warshi akwai maddul badal la'aya, wanda yana da fuskoki uku: kasru ko tawassur ko tul. Anan la'aya ko la'aya ko la'aya haraka shida. Mun yi bayanin fuskoki uku na al'imamu Warshu: kasrul badal da tawassud da tul. Kowace fuska idan aka ɗauke ta da wato wajihinta na wajen karatu, wanda hukunce-hukuncen da suke hauhawa a kanta. To saboda kowace fuska tana da ƙa'idodi da hukunce-hukunce wanda suke wajaba a kanta. Lil mu'minin, wannan akwai ibdali a nan wajen Imamu Warshu. Mun yi bayanin cewa Imamu Warshu yana ibdalin hamza duk inda ta zo idan ta kasance mai ɗauri kuma ta kasance fa'ul lil kalima. Shi yasa al-Imamu Shatibi ya isharan idan sakanat fa'an min al-fi'li hamzatun fa Warshin yuriha harfa maddin mubaddila. Sai wasu kalmomi guda uku kacal cikin Alqur'ani, kalmar bi'sa da bi'ir da dhi'ibu. Waɗannan duka ainul lil kalima ne, amma yana ibdalin su. Duk da ainul lil kalima ne, amma yana ibdalin su. Amma a ire-iren su ma'awahum, wannan an istithna'i, wato baya ibdalin wannan kalima, kamar yadda ya ce suwa jumlatul iwa'i wal wawu anhu illa fataha ithra dammi nahwu mu'ajjala. Allah ke cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimus sala. Wannan as-sala a nan Imam Warshi yana tafhimin lamun, wato yana kawar lamun a nan. Mun yi bayanin wasu haruffa guda uku a cikin Alkur'ani mai girma wanda idan suka zo gabanin lamun, wato Warshi yana kawar lamun, yana taglid. Shi yasa Ash-Shatibi ya ishara haka: wa ghalladha Warshun fatha lamin lisadiha aw at-ta'i aw lidha'i qabla tanazzula idha futihat aw sukkinat ka salatihim wa matla'i aidan thumma dhalla wa yusala wa fi tala khulfun ma'a fisalan wa indama yusakkan waqfan wal mufakhkham fadila. Da inda aka samu sadun ko ta'un ko za'un, sai aka samu ɗaya daga cikin harufan nan guda uku sun zo da fatha sannan ko da ɗauri, sai ya kasance bayan su an samu lamun mai fatha, to Warshi yana taglidi, wato yana kawarrawa. Aqimis sala, hakaza zalamu, hakaza matala'il fajr. Fajr. To waɗannan abin da ya shafi taglid na lamun kenan. Sauran kuma lamat ɗin, wato in ba na sunan lamul ismil jalala ba, baya taglidin su. Wannan hukuncin na kawar lamun in sun zo bayan harufan nan guda uku, wato da sadun da ta'un da za'un, Sun keɓanta ne ga riwaya ta Warshu annafi, amma sauran wato wannan riwaya ta Hafsu baya wannan hukuncin. Inna salata, Warshi yana karanta inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wannan maddul wajib ne wanda yana janta harka shida Warshu, Hafsu kuma yana janta harka huɗu. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wannan abin da ya shafi bayanin waɗannan kaɗan kenan daga cikin hukunce-hukunce na tajwidin waɗannan ayoyi da muka karanta da bambancin a riwayoyin wato guda biyu na Hafsu da Warshu ɗin. Sai a shirin da ya gabata mun ɗauko bayani akan abin da ya shafi sifatul huruf, wato siffofi na haruffa, inda muka yi bayanin siffofi guda biyar da tare da kishiyoyinsu guda biyar ko shida idan muka sanya bainiya. Sai muka zo muka fara bayani kuma akan abin da ya shafi siffofi da ba su da kishiyoyi. Muka yi alkawarin idan mun zo yau insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muka ce insha Allah ta'ala a yau za mu yi bayanin sifa wadda ake kiranta sifatul istitala. Ita wannan sifa na alistitala ɗin, idan aka ce alistitala ba komai ba ne face indifa'ul lisani inda nutqi bi harfi sad min mu'akhkhar al-fami ila muqaddimatihi hatta yulamisa ra's al-lisani usul ath-thaniyatayn al-ulyayn wa dhalika tahta ta'thiri yani at-taqati halqi aw at-taqati خلف اللسان, الطاقة خلف اللسان. Wannan shine ma'ana alistitala a wajen wasu malamai na tajwidi. Wato yayin da za a yi furuci da wannan harafi na harfin dad, sai ya kasance a harshe ya miƙu tun daga farkonsa wato har zuwa ƙarshe. Shine miƙuwan da zai yi, sai ya kasance mutum ya miƙe harshensa straight. Idan ya miƙe shi straight, ya kasance har wannan wato tsinin harshen shine hatta yulamisa ra'sul lisani a usul thaniyataini al'uliyayataini ko al'uliyaini, har sai ya kasance wannan tsinin harshen ya taɓa wato haƙora guda biyu. Idan aka ce haƙora guda biyu, al'athanaya su ne a larabce harfa guda biyu waɗanda suke a saman wato bakin mutum, wanda ko dariya yayi su ake gani. To sai kasance wajen faɗan wannan harfin addad ɗin zai miƙe harshensa straight. Idan ya miƙe su, sai kasance wannan tsinin harshen ya ɗan duke wato saman haƙoran nan na sanaya guda biyu ɗin nan na sama. Wannan shine alistitala. Kuma miƙe wanda zai iya kasance tun daga nan gefen da nan gefen sun miƙo. Wannan gefen idan zai fidda ita ne daga ɓangarori guda biyu sun taɓa wato mataunan haƙora na wannan gefen dama, na hagu ɗin shi ma gefen harshen sa na hagu ya taɓa wato haƙora mataunai na gefen hagu ɗin, sai ya kasance ya miƙe wannan harshen. Wannan a haruffan da muke da suna Alƙur'ani mai girma guda 29 na Larabawa, wannan harafin shine wanda yake da alistitala. Alistitala wato alistitala daga at-tawl ne, miƙe abu ya kasance ya zama na straight. Wannan shi ake kira wato a sifa na alistitala. Shi yasa Ibn al-Jazari ya ishara wa dada nistatil, wa dada nistatil, wato harfin dad shi yake da wannan. Wanda muka yi bayanin daga cikin kurakuran da ake fidda dadun ɗin ta tsinin harshe. Abinda ake so mutum ya miƙe harshensa straight, ya kasance ya miƙe straight, amma kada ya fidda wannan harafin ta wato ta tsinin harshe. Ba a fidda dadun ta tsinin harshe. Idan kasance mutum ya fidda shi ta tsinin harshe, sai ya kasance ta kan harshe nan sai ya kasance wato dalun ne kawai ya fidda ita sai ya kaurara ta, amma ita tana fita ne daga gefen harshe, sai dai ana so a miƙe harshen straight kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryen da suka gabata da mafitan haruffa da a lokacin da muka yi bayani kuma a makharijul huruf, wato mafitan haruffa. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.